Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Jaridar WTV ta ruwaito cewa sabbin dokokin daƙile aikata aikin asha a jihar Kano. Hukumar kula da harkokin yawon buɗe ido ta jihar Kano ta sanar da sabbin dokoki da suka haɗa da haramtawa yara masu ƙarancin shekaru shiga hotel ba tare da iyayensu ba, haramta shan shisha a duk faɗin jihar, haramta yin iyo tsakanin maza da mata a tafki, abin da ake nufi da iyo cikin swimming pool, haramta maɗigo da kuma ayyukan luwaɗi, sa ido kan ayyukan masu saka kiɗa a wuraren bukukuwan aure da taro, rufe duk wuraren taro da ƙarfe 11 na dare. Waɗannan su ne sababbin dokokin da gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar, wanda muke mata jinjina sosai bisa wannan hoɓɓasa da ta yi, abin da jihohi da yawa suka gaza yi. Muna roƙon Allah ya sa su ankare su ainihin wato ko ƙaddamar. A yankin arewa maso yammacin Najeriya yanki ne, ko kuma mu ce gaba ɗaya arewacin Najeriya yanki ne da maƙiya addini suka sa masa ido, duba da kasancewar nan ɗin ne ruhin addini yake. Domin ana cewa Najeriya ƙasa ce ta musulmai tunda dai su suka fi yawa, amma mafi yawan musulmai a arewacin Najeriya suke. Kuma idan muka duba za mu ga ire-iren waɗannan ƙudurin an sha yin su a baya. Misali, yunƙurin yin shari'a da suka yi a jihar Zamfara, wacce ta fantsama ta hayayyafa a wasu jihohi kamar irin su Kano da dai sauransu, wanda a halin da ake ciki a yanzu akwai jihohin da suke da Hisba irin su jihar Gombe da sauransu, waɗanda duk koyi ne da salo irin waɗannan, kamar Katsina duk su ma sun yi, wanda duk yunƙuri ne na wato gudanar da shari'a, wanda hakan yake nuna ma mutanenmu suna son addinin su sama da komai. Duk abubuwan da ke faruwa na baɗala da ɓanna ba wai a san ran mafi yawan mutane ake ba, kawai an ƙaƙuba musu ne saboda an fi ƙarfin su. Idan muka duba doka ta farko, cewa hukumar ta haramta yara wasu masu ƙarancin shekaru shiga hotel ba tare da iyayensu ba. Tabbas wannan doka da aka zo da ita muna maraba da ita sosai, kuma ba ƙaramin aiki ba ne gwamnatin jihar Kano ta yi, domin kuwa ana amfani da hotel wajen lalata mata, kama daga kan 'yan mata, matan aure, ƙananan yara. Kusan ma iya cewa tun daga lokacin da aka ce an kwatanta yin shari'a a jihar Kano, aka kori karuwai waɗanda suka addabi jihar Kano, to ma iya cewa bariki ta koma gidajen kwana ne na hotels, wanda asali hotel ba a gina shi don a sheƙe aya ba, ba a gina shi don a lalace ba, a asali taimako ne ga matafi. An fara samar da hotel tun a ƙarni na 7 bayan haihuwar Annabi Isa, kaga kimanin kusan sama da shekara 1000 kenan, kusan sama da shekara 1300 ana gudanar da hotel a duniya. Duk da kasancewar dama addinin Musulunci ya tanadi kulawa da baƙo, kuma za mu ga cewa a tarihin Musulunci daulolin Musulunci sun samar da gidajen baƙi na gwamnati, waɗanda idan mutum ya zo za a iya kai shi wannan gurare a sauƙi baƙi a wannan guri. Amma tsarin wannan hotel na haya da muka sani shi ake magana a yanzu, wanda waɗanda suka samar da shi ba samar da shi don sheƙe aya ba, an samar da shi ne kawai don baƙo yana tafiya da iyalinsa, dare ya musu ya je ya kama ya kwana. Ko ka je wani gari kasuwanci ya kai ka, baka da kowa a garin, sai ka sauka a hotel. Idan muka duba za mu ga dukkan wasu rukunai na 'yan iska, kama da kan mazinata, 'yan luwaɗi, 'yan maɗigo, mashaya giya, ɓarayi, 'yan fashi, babu wani guri da suke zuwa su fake su ci karensu ba babbaka irin hotel. To daga bisani haka abin ya koma. Sau nawa ake yin fashi da makami sai kaga an ce a hotel kaza aka kamo ɗan ta'adda kaza. Yanzu ko wancan ɗan ta'adda da yake addabar hanyar Kaduna da Zaria, wannan ɗan ta'addar sunansa ya kwanta mini, wanda suke ce mai ko damuna ne, na dai ina zaton haka sunan yake, wanda aka kashe ɗin nan, ai kaga a hotel aka ritsa shi. To hotel ya zama wani guri ne na matattara 'yan iska. Shi yasa zaka ga ko da an je wani gari an yi fashi ko wani guri an yi fashi, to akan yi ƙoƙari jami'an tsaro su je samame ne wajen gidajen matan banza, kuma a sa ido akan hotel, domin in aka ga an yi laifi galibi nan ake tafiya. Saboda masu laifi sun san cewa in suka aikata laifi dandanan jami'an tsaro sun ji, za a rufe kowace hanya da za a iya fita daga garin. To shi yasa galibi masu laifi sukan samu mafaka ne a guraren da sai wani lokaci za su iya fita, misali kamar su hotel ko wasu gidaje. Wanda idan muka koma baya za mu ga cewa akwai wasu fasikai waɗanda ba a taɓa zato ba, sai gashi an damƙe su a irin wannan gurin. Misali, a watannin baya ko in ce shekarar da ta gabata, akwai wata budurwa ɗalibar jami'a Wacce ta kai ƙorafi wajen jami'an tsaro na wani malaminta wanda ya riƙa mata barazanar ba za ta ci jaraba ba in ba ta bashi kanta ba. Ta iya bakin ƙoƙari, amma kuma ya mata barazana da dole sai ta ba sa kanta sannan za ta iya zai iya ba ta dama ta ci wannan jarabawa. Sai ta je ta reporting ɗinsa. Daga baya jami'ai suka ba ta shawarar ta nuna ta amince. Haka aka yi kwata nuna ta amince, ya bi saɓi hotel ɗin da yake so, ya ce su haɗu a can. Suka haɗu a can, sai da suka yayi tsirara tsaf, sai ga jami'an tsaro sun kama shi. Shahararren abu ne, aka kama shi tsirara haihuwar uwarsa yana ƙoƙarin lalata da ɗalibarsa. To irin waɗannan abubuwa suna nan birjik na abun kunya. Kaji an ce an kama wani ya kai matar aure zai lalata da ita, wani ya kai budurwa yarinya mai raunin shekaru. Haka dai zaka ga abin mara tsafta, wanda a kwanaki akwai wata mata ma da ta fito take faɗa da abin, take cewa in ka je hotel ɗin zaka samu wai ɗakuna, akwai wasu ƙananan guest inn a cikin Kano waɗanda waɗannan guraren ɗakuna ne an musu farashi. Idan da budurwa ka zo farashinsa daban, in bazawara ka kawo farashinsa daban, idan matar aure ka zo da ita, subhanallah, shi ma farashinsa daban. Haka suke, wai ya fi tsada na matar aure. To kaga wannan musiba ce babba, musiba ce katuwa. Suna nan guri guri ne, su jami'an tsaro sun san inda suke kama su. To kaga kuwa lallai ne faɗa da hotel, ko mu ce hana ƙananan yara shiga hotel, abu ne mai kyau. Kada wani ya ce ai rufe hotel ɗin shine, a'a, ai ɓanna aka rage. Kun ga yanzu sun ce haramtawa yara masu ƙarancin shekaru shiga hotel ba tare da iyayensu ba. To daga nan gurin za ta kai ga nan gaba a yi tsarin da watakila zai bayi ga ko da ma babban ne sai an nemi wata shaida ta tabbatar da cewa matarsa ce. An dai rage ɓanna, an dai rage ɓanna. In muka duba doka ta biyu, cewa haramta shan shisha a duk faɗin jihar. Ita ma shisha ɗaya ce daga cikin abubuwan da suke buɗewa samari da 'yan mata ƙofar shaye-shaye. Kwanan nan aka saki fatawar wani malami da ta yawo ta shahara sosai a social media, wanda ya kawo hujjoji birjik daga maganganun malamai da suke nuni da haramcin shisha, wanda da yawa daga cikin masu shan shisha daga nan suke bugewa, sai a fara sa wata ƙwaya a ciki ko wani ganye wanda zai cakuɗe da shisha ɗin. Daga dai haka da haka sai ka ga mutum ya faɗa shaye-shaye, ba abin da ba zai iya sha ba. Da haka wannan ma aiki ne na ayaba wanda gwamnatin jihar Kano ta yi. Haka idan muka duba haramta yin iyo tsakanin maza da mata a tafki, wannan shi ma ɗaya ne daga cikin ɓannar da ake a hotel. Idan ka je wasu manyan hotel za ka ga irin waɗannan abubuwa. Ka ga mace daga ita sai rigan mama da daras, namiji daga shi sai gajeren wando, ana wanka a ruwa, ana bal, ana jefa ƙwallo, ana caɓewa. Wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan da za su iya janyo mana fushin Allah, wanda ina tabbatar muku kamar yadda masu halartar irin waɗannan guraren suke faɗi, da yawa a cikin wannan ruwan in ana wanka sai an yi zina. Tunda da zarar an yi nutso da mace sai an yi alfasha, kuma sai a ɗago. Wani zai ga kamar kansu kawai yake gani, amma kuma wani abu suke wanda bai kyauta ba. Wanda ina tabbatar muku duk suna cikin manya-manyan abubuwan da suke janyo al'umma fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin dokokin akwai haramta maɗigo da ayyukan luwaɗi. Ba shakka wannan ita ce mafi girman doka, duk da ke dama can akwai ta, tunda ai ba a halatta ba ko a dokar ƙasa wannan haramun ne. Amma wanda Allah sun shigo da wannan ne kasancewar wasu dokoki ne sababbi aka shigo a cikin Kano, aka shigo da su jihar. Domin wani zai iya zuwa hotel ya ce ya kai namiji ko ya kai yar maɗigo ce ta kai mace su je su yi alfasha, an kama su ce ai a dokokin da kuka sa babu wannan. To kaga sai zamana bayan doka ta ƙasa da ta haramta auren jinsi, akwai kuma dokar jihar Kano ta musamman akan hotels. To wannan ne hikimar da ta sa aka sa. In banda haka ai dama abu ne da aka ba a yadda a yi ba. Sai kuma sa ido kan ayyukan masu saka kiɗa a wuraren bukukuwan aure da taro. Wannan ma nukuɗa ce muhimmiya. Idan muka duba abubuwan da ke faruwa a gidajen biki, za ka ga abin ya munana. Makiɗi ne zai zo ya zauna malam a sa kayan kiɗa. Samari majiya ƙarfi balagaggu da kima-kiman su ma an yi shampo da ƙananan kaya, yara 'yan tsakanin shekaru 18 zuwa 30 a wannan gaɓar za ka samu matasa duk irin waɗannan ne. Su ne za su zo suna kiɗa, ana saka waƙa suna rawa da 'yan mata 'yan 18, 20, 20 zuwa 20 da wani abu, suna rawar iskanci ga matan aure a tsaitsaye. Wanda irin waɗannan abubuwan da can a ƙasar Hausa an yi su, wanda a da za ka ji in an tashi biki sai a ɗauko wani mai asharalle ko wani mai kukuma ko waye ko waye ko waye da wani rosi, duk dai irin waɗannan haka za ka ji za a ɗauko su su zo malam. Idan aka zo sai matan aure su fito su yi bojo a ƙofar gida. Makaɗa su zo da ganguna ana kiɗa har da 'yan ƙoroso. Karuwai ne za su zo da 'yan ƙoroso, ana ƙoroso ana rawa, kaga sun ɗaɗɗaura wani abu a nan, an sa wani kambu kambu a nan, an ci ɗamara, maza da mata suna rawa ana wasu abubuwa na training a gurin. Wanda irin waɗannan wasanni ga matan aure sun cakuɗu, ga maza kaga an cakuɗu da matar aure da babban namiji da ƙaramin namiji, ba babba ba yaro, an cakuɗu a wajen. Ana jin wannan Kiɗa ana kallon wannan rawa, wanda in abin yayi abu sai kaga su ma gaba ɗaya sun kaure da rawa. Duk an yi wannan maguzancin a baya. To amma da albarkacin kwatanta yin shari'ar musulunci sai aka hana wannan. To da abin aka hana wannan, maƙiyanku ba za su baku ku zauna lafiya ba. Sai aka sake ƙirƙiro wata sabuwar dabara, in kun ƙi san wata ba ku san wata ba, sai aka fito da su DJ. Wannan DJ shine mafi sharrin abin da aka kawo don ya gurɓata tarbiyyar samari da 'yan mata a wannan lokacin a cikin harkokin biki. Masu DJ za su zo su yi rawa, a kawo budurwa tana rawa, akwai wanda muka gani kwanaki yana yawo. Rawa ce ta iskanci ta fitsara, ga kuma matan aure suna gani. To kaga a nan gurin da yawa za a koya wa yara ƙanana waɗanda ba su san me ake nufi da mu'amala ta ɗa namiji da ƴa mace ba su koya. To ba shakka gwamnatin jihar Kano da ta haramta, ta ɗau sa ido akan masu yi, shi ma dai rage ɓanna ne har a kai matakin da za a ce an hana. Wanda in kuka ji irin ɓannar da ake a irin wannan gurin, wallahi sai ku riƙe gemu. To bari mu je kan gaba ta gaba, sai kuma rufe duk wuraren taro da ƙarfe 11 na dare. Wannan ƙoƙari ne mai kyau a ce gwamnati ta rufe daga 11 na dare abin da ya samu, domin wasu tarurrukan za ga daga sai ma za a ce ɗayan dare za a yi wata dina ɗin. A je a kawo matan 'ya'yan mata duk a lalata 'ya'yan mutane. Wanda na so a ce gwamnatin jihar Kano haramta wannan abin ta, to amma dai an rage ɓanna. Idan wancan gwamnan ko na jihar Kwara ne mun kawo muku shi wanda ya haramta guraren fati da sauransu, ya kyautu a ce gwamnati ita ma ta yi abin da ya fi nasa. To gwamnatin jihar Kano ta yi abin da ya fi nasa. To amma a haka ma muna yaba mata, muna jinjina mata. Ba shakka kawo ƙarshen waɗannan abubuwa zai rage mana musibu. Kuma in kuka duba duk jihar da ake kwatanta irin waɗannan abubuwa na addinin, an fi zaman lafiya. Jihohin da suke ganin waɗannan abubuwa a matsayin wayewa, musibu sun fi damun su. Shi yasa za mu ga jihar Kano tana ɗaya daga jihohin da ake zaman lafiya, saboda jihar tana kwatanta dokokin Allah daidai gwargwado. Shi yasa a jiya na gaya muku mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje mutum ne mai son addini, kuma yana ba wa addini gudunmawa daidai gwargwado. Wannan tun kan ya san ma zai zama gwamna, tun ma can kafin ya zama mataimakin gwamna har ya zo ya mataimakin gwamna har ya zo ya gwamna. Wannan sai dai kin gaskiya sa ka ki faɗi, amma kusakuran da yake wannan wani abu ne daban. Ita kuma gaskiya kowaye ko Fir'auna ne in yana da wani alkhairi faɗa ka ce yana da matsala kaza da matsala kaza, amma wajen kaza fa mutumin yana kyautatawa. To saboda haka dole mu adalci ga mai girma gwamna, masoyin addini ne. A gwamnonin da ake da su a Najeriya a yanzu ma iya cewa yana ɗaya daga cikin waɗanda su ne zarata waɗanda suke ba wa addini gudunmawa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya taimaki jihar Kano, ya ƙara mata aminci da zaman lafiya, ya taimaki sauran jihohin Najeriya da ma sauran ƙasashen musulmai, Nijar, Mali, Chadi da zai sauran ƙasashe waɗanda maƙiya suke so su rusa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya samu dace. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.